To Allah dai ya yafe ko? Wannan shine gaskiya. Shi za nake jin daɗin hudda da Ahlus sunna wallahi. Su Ahlus sunna ba sa ƙarya. In ga Ahlus sunna na ƙarya, billahi dan bid'a ne. Dan wannan cuwa-cuwa ana dan taba ma iyaye. To sai a daina, sai a ce to a bari ko ba wani abu ba ne. Wallahi malam, in baka da hali ko baka da kuɗi ko hulanka aje ta gida, nemo gammo ka ɗora ka je kasuwa kai dogo ka samu kuɗinka. Ya da ƙarfi da lafiya a jikinka za ka rasa kuɗi? Ya ke haka? Wallahi malam, nemo baro ka tura abinka, nemo kuran ruwa ka tura abinka, ka je ka zauna, kar ka tsaya talauci maka yankan ƙauna. Nemi garma, nemi fatanya, je ka noma bayan gidanku. Wallahi kan noma abin da za ka samu ɗan abin kashewa, ko ka nemi gona, kar ka tsaya wata talauci ya kashe ka a banza. Har a waye gari wai iyayenka ne sai ka je kai kwanta kwantan kwantar da su, wai sannan za ka samu wani abu. Shi sa yanzu gashi nan ba wanda yake da aminci da kowa. Kai ka san yadda ka cuci iyayenka, yanzu kabba kabba kake da ɗanka kai ya cuce ka. Haka ne ko ba haka ba ne? Yanzu ba ganin iyaye mata sun san sun cuci iyayenmu, kaffa kaffa suke da matan ƴaƴanmu, kasi matanmu kasi me kasu cuce mu. Shi sa ba ruwanku, ku bari a cuce mu yadda kuma kuka yi, ba shi kenan ba. Ka zo wata mata da ta gaya wanda ce, kai malam, wallahi ɗan nan na bai jin magana. Na ce me yayi? Ci ka san mu mata ba gaskiya ke gare mu ba. Dan irin wannan dan cuwacuwa mun ma iyayenku, ba so muke ku kuma a yi muku ba. Na ce a'a, ke kuma baki nemi zaman lafiya ba. Cin da kun san kun yi, to kun samu magoya, menene magada ne. Ta ce to shi magaji mafi yi. Na ce ba matsala. Iza ba waje ya ce duk wanda ya ce uwar shi na da kirki bai tambaye baban shi ba. Gano nan nake. Kai ba za ka sani ba. Sanda aka kwashe tsiya ai ba ka. Ana ko ba yi. To yanzu gashi nan ba ma cikin aminci. Kowa tsoro yake kada ɗan shi ya me ya cuce shi. Ɗanka da ya zai cuce ka. Allah maɗauke sarki ya taimake mu. To shine ya ce wa an ya ju'a, iyayenka in suka ji yunwa, fayash ba'u, sai ga mutum ya ci ya ƙoshi, uwarshi da uban shi suna gida cikin yunwa, wala yut'imuhuma, bai zuwa ya kai masa abin da za su ci. Wa an yastabahu, a ce ya laifi, baban shi ko maman shi zazzage shi, fa yadribuhuma, ya sa hannu ya gaggaura ma uwar shi mari. Ana yi ko ba yi? A nan nan ƙauyen Zaria na ji wani program na wani gidan rediyo, uba ne ya ɗauko bulala yana dukan ɗan shi, ɗan da ya taso a guje banke uban sai da ya karya uban. A nan gidan rediyon suka faɗa akwai ɗan da uba ya mai faɗa kan wani abin da ya ba daidai ba, ya diddila ma uban fetur ya cinna mai wuta. A nan nan ƙauyen Zaria, kaka ce wani waje ne. An gano wannan da kyau ku? Annabi ya ce duk wanda ya ɗauki hannu ya daki iyayen shi, Allah zai sara wannan hannun a jahannama. Kai godiyan da za ka yi musu kenan. Duk kyautata da suke maka baka gani ba, godiyan mayu da za ka yi musu kenan. Wani mutum ne annabi ya gan shi ya goyo uwar shi yana ɗawafi da ita, a bayan shi ya aikin hajji da ita kaf ya gama. Ya tambaya annabi ya ce na biya ta wahalan ɗawainiyan da teman? Ya ce ko numfashi ɗaya na naƙuda baka biya ba, numfashi ɗaya. Sun ma komi, yau abin da za ka yi masa shine me? Shine ka dake su, shine me? Ka zage su, shine me? Su gaya ma ka ƙi ji. Allah ya kiyaye. Wannan shine ɗan duniya. Wa zakara Wahab bin Munabbihin al-Yamani aslul birri bil walidaini fi taurati. Wahab ɗan Munabbihin ya ce a cikin Attaura bayani dangane da menene ainihin biyayyen iyaye shine an taƙi ma lahuma bi malika, shine ka sa dukiyanka ka tsara tasu.
Wa tu'akhkhira malahuma wa tut'imuhuma min malika. Ka aje kuɗinsu, ka riƙa ci da iyayenka da kuɗinka. Idan uwarka da ubanka misali suna yaƙin albashi, idan kuɗin suka zo sai a bari a cikin account. Kai kuma in ka so naka albashin, ka je duk abin bukatunsu daidai da tsintsiya ka siyo. Duk abin da suke buƙata, abinci, tufafi, man shafawa, sabulun wanka da wanki, komi ka je kai masu da dukiyanka, nasu kuma su san yadda za su yi da shi. Shine kai mai ɗa'a ne ga iyayenka. Ba uwarka da ubanka sun kukuta sun sai buhun shinkafa ko buhun masara, ka ya fakaice su sun je wanka, ya je gona, ka je da buhu ka kwashe ka je ka siyar ba. Ana yi ko ba yi? Uba ya je ya wahala noma, yana nan yana kwance, ɗan shi zai je cikin dare da buhu ya karye masaran ya je ya saida masu dafawa. Ana yi ko ba yi? Ya je ya yini cikin ruwa, duk sanyin duniyan nan ya gama kame mai kafa, yana kaftar rake, sai raken ya yi, ɗan ya zaga cikin dare ya sai da rabin gonan. Ana yi ko ba a yi? Akwai biyayya nan? Akwai ɗa'a? Akwai kula da haƙƙi? Babu. Wa aslul uquq, ya ce a cikin Attaura asalin saba ma iyaye, an taqi malaka bi malihima, shine ka riga amfani da dukiyansu don ka kara naka. Wa tuwaffira malaka wa tu'akhkhira malaka wa ta'kula malahuma, ka aje kuɗinka kana cin nasu. Ana yin wannan ko ba yi? Duk wahalan da ka je kai naka ne, amma in aka zo aka kawo maka bill na school fees da waye, sai kai mawa, sai kai babanka. Kai duk abin da ka samu za ka je ka zauna a dandali ka ci banza ka ci wofi kai nas, amma duk abin da ya taso maka kuma ubanka zai maka. Baka da ɗa'a. Yanzu matasa ba haka suke yi ba, zai je zai wahala ya samo kuɗi, wannan nashi ne, amma matsala na taso mai kuma wane ne zai ɗauki gabaran yin wannan matsalan? Mahaifin shi. Akwai ɗa'a? Babu. Jama'a, akwai matsala fa wajen maganan biyayyan nan fa. In aka zo aka ce za a magana akan biyayya, waɗanda za su fita a cikin wannan matsalan ba tare da matsala ba, ba su da yawa cikin al'umma fa. An gano wannan da kyau ko? Shi yasa bayani kan biyayyan nan to za mu yi maganganu sosai a kai. Amma duk wanda yake son ya ji inda muka fara da zance, ka samu tafsirin da muka yi na Suratul Luqman, amma tafsirin da muka yi ma mata, za ka ji inda muka tsaya muka yi bayani kan tarbiyya, kan biyayyen iyaye, haƙƙin iyaye akan ‘ya'ya, haƙƙin ‘ya'ya akan iyaye, da duk waɗannan abubuwan mun riga mun yi su dalla-dalla. Kuma ya kamata duk wani ɗan da ke son ya gama da duniyan nan lafiya ya ji waɗannan karatukan don ya ba iyayen shi haƙƙinsu. In su sun tauye haƙƙinka ba matsala, kai ka taka haƙƙinsu nan matsala yake, matsala ma ba na wasa ba. Yanzu ka ji wannan katin da muke shi a gurguje, a gurguje, a gurguje, ka ji abin da ake faɗi game da haƙƙin iyaye. Kuma duk wannan abubuwan ana yi ko ba yi? Yanzu da za a rufe ƙofar nan a ce duk wanda bai taɓa ɗinka ma uwar shi da uban shi kayan sallah ba, ba zai fita ba, rabi ba za su fita ba. Haka kuma wallahi billahi za mu iya ɗinka musu. Jins da kake sa nawa ka siye shi? Ko ubanka ya sai ma? Mun gano wannan da kyau ko? Dan me ba za ka fasa ɗinka jins ɗin ba, ka je ka samu yadi mai sauƙi ka siya ka ɗinka ma ubanka? Dan me ba za ka tara kuɗi ga sallar yana tafe ka ɗinka ma uwarka da ubanka kayan sallah ba? In sun rasu ka ɗinka ma ƙanwan uwa ko ƙanwan uba. Duk in sun rasu ka bi dangi wanda suke da ƴan uwantaka na kusanci da iyayenka ka samu mutum biyu kai masu ba. Ka taɓa ma iyayenka layya tun da kake a duniya? Jama'a mun gane, ka taɓa yi? Ka taɓa haka siddan kawai ka je ka samu lafiyayyen kaza ta sha mai malam a wajen mahauci ya riga ya gama shirya mata kayan arziki ka siya ka je ka kai ma ubanka ko uwarka? Ka taɓa yi tun da kake a duniya? Amma tsakaninka da Allah baka taɓa sanya ma budurwanka katin waya na 1500 ba, ko na 700 ko na 500?
Duk kazan tsananin tsadanta nawa yake? Da budurwanka da uwarka wake gaba? Sai kun faɗa. Budurwa ko? Na gode. Tsakanin da Allah jama'a, ana yin wannan abin ko bayi? Kana sa kati a waje a wayanka ka sai data don chatin da budurwanka ko baka yi? Amma ka taɓa siyan takalmi ka kai ma uwarka ko turare? Kwaman goro wannan in Allah ya jarabci mahaifiyanka ko mahaifinka da ci, ka taɓa siya ka kai masu? Amma yanzu ka rude ka gigice, sallan nan gashi ta karato, wallahi ta yo bil wa wai ita, sai ka ce uwarka, sai ce Allah kai ana maganar arziki kana irin wanda Allah ka bar wannan magana. Ka ji wai uwar shi ce ba maganar arziki ba. Iza ku ji tsoron Allah, duk yanda za ku yi zama masu kirki, ku zo masu kirki. Kyautata ma iyayenku, wanda ya san yana abin da ba daidai ba ya tuba, ya zo mu haɗu gaba ɗaya mai ta kyautatawa, mai ta yin abubuwan alkhairai. Muna roƙo, muna fatan Allah madaukakin sarki ya sa mu zama masu kirki, masu biyayya ga iyayenmu. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum.